Khadija matar ma'aiki, yau bawanki ne zai ya baki, ɗan ƙarami cikin sha'iranki mai tsananin masifa na sanki, wanda ko da yaushe yake so ya yi miki waƙa ya faɗo isarki, ta dai ba sani dai abunsa in kika ce ya yi za ya ɗauka. Ya matar ma'aiki ta farko, na yi miki sallama umma amsa, ya ce zan faɗa dai a can harshen, wallahi san babu wasa. Ya ce tun da annabi ya yi auren ki bai tunanin safsa, ta zamo ginin ta zamo dirka, mamar mu ba ta da tamka.
Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Lokacin da tana a raye ita ce dai take masa ƙauna, ta ɗau nauyin duk ya ta ɗora take ta yi masa ƙauna. Duk buƙata idan ta taso da aljihunki ake biyanta. La ilaha illallah, na rantse sai da baki da iyaka. Akwai da yadi sai na bogi, dangi na ku dai ƙara lura. Batun sai ya da ta yi aure kafin auren a bagazara, wannan ƙarya ce, inda gyara alaran ma ka zo sai ka gyara. Ta taɓa yi sai ka furtan, ban tsoro bare in yi shakka.
Khadija matar ma'aiki mai girman da bai da iyaka.
Sai ya da Khadija ta taɓa aure kafin auren annabi na. Wasu sun ce hakan ne, ni kuma na ce ƙarya ce a kazana. Ta taɓa yi ɗan faɗa mun sunan wanda shi ne ta aura, ko kuma dai gaban sunan ɗan da ta haifa ba a gidan Rasulu ba. Abin da yake ƙara kulle mun kai ɗan tsaya zan faɗa ma. Wai ta ce ta ba wa annabi shekaru ba 15, ai sun yawa ma. Banda rainin wayo ɗan adam ba gidaje sai ya yarda. Ta mai shekaru 15 amma